Wannan ne karon farko da tsohon shugaban na Nijar Issoufou Mahamadou ya fito fili ya musanta zargin da wasu ke masa a ciki da wajen ƙasar ta Nijar na kitsa hamɓarar da gwamnatin Mohamed Bazoum. A yanzu Issoufou Mahamadou ya ce bai ji daɗin yadda wasu suka yi ƙoƙarin goga masa kashin kaji ba. Ya ce ya ji takaicin kasafin da tsohon jakadan Faransa a Nijar ya yi masa kan zarginsa da kitsa juyin mulki, a don haka ya garzaya kotu domin a bi masa haƙƙinsa. A cikin wata takarda ce da lauyan da ke kare tsohon shugaban na Nijar ya saka wa hannu, Barista Illa Isufu. Isufu Muhammadin ya sanar da wannan mataki, inda ya shigar da karan tsohon jakadan Faransa Sylvain Itte a kan zargin da ya masa na cewa Isufun ne ya kitsa juyin mulkin da ya hamɓarar da wanda ya gaje shi Bazoum Muhammad a ranar 26 ga watan Yulin shekarar da ta gabata. A cikin takardar, lauyan ya musanta dukkan hujjoji biyar ɗaya bayan ɗaya da Sylvain Itté ya bayar a matsayin shaida da ya kafa, wadda ke nuna hannun Isufun dumu-dumu a cikin juyin mulkin da ya bayyana a ranar 26 ga watan Nuwamban shekarar 2023 a gaban Kwamitin Kare Ƙasa da Tsaro na Majalisar Dokokin Faransa. Lauyan na Issoufou Mahamadou ya zano ɗaya bayan ɗaya hujjojin da Sylvain Itté ya bayar tare da ba da ƙarin haske akan abin da yake na zahiri, inda a ƙarshe ya ce zarge-zarge ne da ba su da tushe bale makama, waɗanda ke da manufar rusa dukkan wani ƙoƙari da Isufu Muhammadin ya yi a ciki da wajen ƙasar. Don haka duba da girman waɗannan zarge-zarge ne shugaba Isufun ya yanke shawarar maka Sylvain Itté a gaban kuliya domin bi masa kadinsa, ko da yake ba a bayyana kotun da aka shigar da wannan ƙara ba. DW Hausa, Yakubu Umar Maigizawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.